Zaɓen 2023, Atiku, Tinubu, Kwankwaso, Peter Obi, Hamza Al-Mustapha, wa ya kamata mu zaɓa? Daga marubuci Comrade Abba Sani Pantami, ku fara daurewa ku saurari sharhina da bincike na akan manya daga cikin masu neman shugabancin ƙasar nan. Amma fa ku sani, wannan bincike na ne, ba lallai kai ma yayi daidai da naka binciken ko sharhinka ba. A bincike na kamar haka: Kwankwaso, idan har kishin Arewa za ka yi ko kuma kake yi, kuma kana son saka kishin yanki a cikin siyasa, to Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za ka zaɓa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, domin a dukkan alamomi da suka bayyana ya fi kowane ɗan takara kishin Arewa. Sai dai wasu suna ganin zaɓen Kwankwaso tamkar asarar ƙuri'a ne a wurinsu, dalilinsu kuwa shi ne: Abin da ya fara bayyana a zahiri, Kwankwaso bai da kuɗi da zai iya kashe wa al'ummar Najeriya har ya jawo hankalinsu da su zaɓe shi. Duba da yanzu siyasar ta koma ta jari hujja, dole komai sai da kuɗi. Gashi kuma jam'iyyar shi ƙaramar jam'iyya ce, ba ta riƙe da madafun iko ko da na jiha guda a faɗin ƙasar nan. Daɗi da ƙari, wasu na ganin Kwankwaso yana matuƙar samun nakasu a cikin siyasar shi na rashin goyon bayan manyan 'yan siyasar Najeriya. Hakan ya samo asali ne ta yadda bai yadda ya dukar da kansa akan wani ba, shi kullum shi ne jagora, sai dai a bi shi ba dai ya bi wani ba. Wasu na alaƙanta hakan da girman kai. Tinubu, idan har kishin addinin Musulunci za ka yi ko kake yi, kuma za ka saka kishin addini a cikin siyasa, to Bola Ahmed Tinubu za ka zaɓa. Dalili kuwa shi ne ya ɗauko mataimaki Musulmi, wanda hakan ya sa ƙungiyoyin addinan Kirista suke ta sukar shi da nuna za su fito su gwabza da Musulmai, wanda zuwa yanzu hakan ya fusata Musulmai da dama, kuma sun ƙudiri aniyar lallai sai sun zaɓi Tinubu duk da sun san ɗan takarar bai da cikakkiyar lafiya ta jiki. Duk da haka, mutane da dama suna ganin cewa musuluncin 'yan siyasar Najeriya ba shi da wani amfani ga Musulman Najeriya, don haka su babu ruwansu da addini, wanda ya cancanta kawai za su zaɓa. Atiku, duk wani mai kishin jam'iyyar PDP, wasu daga cikin waɗanda APC ta fusata za su zaɓi Atiku domin suna ganin shi ne zai iya kayar da jam'iyya mai mulki. Daɗi da ƙari, suna ganin yana da kuɗin da zai iya kashewa domin al'umma su zaɓe shi. Mutane da dama suna ganin Atiku ya fi kowane ɗan takara cancanta, dalili kuwa shi ne ya fara kamanta adalci tun a wurin ɗauko mataimakinsa, domin ya ɗauko Kirista da ya dace a matsayin mataimakin shi. Haka zalika, wasu 'yan Arewa da dama suna ganin Atiku baya kishin al'ummar Arewa, musamman idan ka yi la'akari da damar da ya samu a shekarun baya lokacin da suke kan mulki, amma bai taɓuka wani abin a zo a gani ba ga al'ummar jihar shi balle Arewa. Peter, duk wani Kirista da yake kishin addininsa kuma yake ganin tunda Musulmi ya kammala mulki yanzu su ya kamata su karɓi mulki, to zai zaɓi Peter Obi. Amma wasu Kirista da dama suna ganin asarar ƙuri'arsu za su yi domin Peter ba zai iya kawo ko da yankin shi ba. Wannan bincike na ne, ra'ayoyin mutane da na haɗa, ban yi shi da niyyar sukar wani ɗan takara ko cin mutuncin wani ba. To na ƙarshe a cikin wannan jadawali shine Hamza Al-Mustapha, duk da kasancewa marubucin bai kawo wani batu akan shi Hamza Al-Mustapha ba, kuma baya cikin jadawalin mutanen da ya lissafa, duk da kasancewar ya ce manya daga cikin 'yan takarkarin wato siyasa a Najeriya. To amma dai mun kawo Mejo Hamza Al-Mustapha ne domin ganin ya cancanta ya shiga cikin wannan alƙalima, amma babu bayani a kansa. Fatanmu Allah ya sa mafi alkhairi a cikinsu ya zama shine shugaban ƙasarmu na gaba ko da ba mu ƙaunar shi. Allah ya zaunar mana da ƙasarmu lafiya.